Za ku saurari karatun fiƙihu zama na biyu daga da'irar Safinatun Najati, jihar Jigawa, Dutse, ƙarƙashin jagorancin Sidi Sharif Al'alawi, wanda Sidi Abu Narjisa, wakilin Safinatun Najati jihar Jigawa, yake gabatarwa. Za ku iya turo da tambayoyinku ta lambobi kamar haka: 09039663300 ko kuma 08091774118. Ku danna subscribe da alamar ƙararrawa, shi zai sa da zarar an ɗora ci gaban karatun za ku gani. Kuma ƙofa a buɗe take ga dukkan wasu masu tambaya fannin fiƙihu ko kuma sauran ɓangarori. Allah ka bar mu da ahalil baiti.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتم لما سبق ناصر الحق بالحق وعلى آله إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ‘Yan uwa, barkanmu da kasancewa da ku a cikin wani sabon shirinmu, kashi na biyu, mai suna Fiƙihun Ja'fariya kenan, wanda shine abin kyautuwa ga dukkan wanda yake bin mazhabin Ahlul Baiti ya kasance yana koyi da wannan fiƙihu mai albarka, wanda kamar yadda karatunmu ya wakana a satin da ya wuce, shine farkon littafin, shine hukunce-hukuncen shari'a, wanda muka yi batu akan menene wajibi, mustahabbi, haram, sannan muka yi batu akan makaruhi da kuma mubahi, halal kenan. Kuma ala ayyi halin, lallai mun fahimci karatu, mutane sun fahimce shi. Ala ayyi halin, kamar yadda muka yi magana, za mu bi wannan littafi daki-daki, wanda ya kasance littafi ne ma na 'yan firamare za mu ce ko nursery, wanda in dai mutum yana bin mazhabi ne na Ja'afariya, dole ya kasance ya siffantu da shi wannan littafi mai albarka. Farko, tun da mun yi batu akan hukunce-hukuncen shari'a, in dai mutum ya siffantu, lallai dole rayuwarka kullum sai ka yi motsi akan wayannan abubuwa guda biyar ɗin. In ma kaza kai, in ma kaza kai, in ma kaza kai. To ala ayyi halin, tun da mun riga mun yi karatu, duk wanda yake son ci gaban karatun sai ya duba channel ɗinmu ta Sayyida Khadija Services Radio and YouTube channel, zai ga karatun na farko. Wannan karatu na biyu ne. Tare da ni almajirinku Sidi Abu Narjisa, garkuwar Sayyida Khadijatul Kubra alayhi salam, wakilin Safinatun Najati jihar Jigawa Dutse, ƙarƙashin jagorancin Sidi Sharif Al'alawi. Allah ya ƙara masa karama da kusanci ga shugaba sallallahu alaihi wa alihi, da kusanci ga Imam Ali alaihi salam da Ahlul Baiti gaba ɗaya. A karatu na gaba shine wanda yake a cikin wannan littafin, shine batu akan shin wani addini kake bi, ko kuma farko ya kamata ka san ma Allah subhanahu ta'ala, shin wani addini ne a gurin Ubangiji, wani addini ne a gurin Allah subhanahu ta'ala karɓaɓɓen, wani addini ne? Hakika musulunci shine addini wajen Ubangiji, kamar yadda kowa ya sani ko? Tunda yayin da ka san can ɓangaren, ka san hukunce-hukuncen shari'a wayannan abubuwa, to sai kuma ka zo a matsayinka na mabiyin Ahlul Baiti, sai ka fara sanin ma wani addini ne, tunda mun ga ga addinan nan kala-kala. Duk da dai a nan nahiyar tamu yawanci ya kasance an fi sanin Kiristan da Musulmi. Muka duba ƙasar Indiya da China, za mu ga da sauransu, sai a ga wani ma ba shi da ma wani addini, kawai haka yake kara zube. Wani kuma za mu ga har bautar dabbobi suke yi, bautar rana, bautar wani abubuwa dai kala-kala. To ala ayyi halin, farko musulunci shine addini a wajen Ubangiji. Shine shin kana bin wani addini ne? Wani addini kake bi? Yayin da mutum ya tambaye ka a matsayinka na mabiyin Ahlul Baiti, zaka ce kana bin wani addini ne? Addinin musulunci ko Islam. Me sunan addinin da kake bi? Shine kamar yacce na ga muku, sunansa addinin musulunci, ko ba haka ba? To sai aka tambaye ka, ka ce musulunci kake bi, menene musulunci? Menene musulunci in an tambaye ka a matsayinka na mabiyin Ahlul Baiti ko kuma musulmi ma kansa, aka ce Kirista sai ya ce ma mai musulunci? Musulunci shine shaidawa babu abun bautawa da gaskiya sai Allah subhanahu ta'ala, kuma Annabi Muhammad manzon Allah ne, da kuma yin aiki da dokokin da manzon Allah sallallahu alaihi ya zo da su a wajen Allah ta'ala. Ma'ana muka fahimci musulunci aiki ne kenan. Musulunci shine yadda da dokokin Allah subhanahu ta'ala. Kun ga kenan sai mu koma karatunmu na baya, A cikin hukunce-hukuncen shari'a farko wajibi shine farko. To duk abin da yake wajibi to hukuncin Allah subhanahu wa ta'ala ne misali. Kuma abubuwan da manzon Allah ya zo da su dole abu ne na wajibi, dole a bi su. An fahimta? Na gaba aka ce, me ka sani dangane da dokokin musulunci? Menene dokokin musulunci? Yanzu aka tambaye ka, musulunci yana da dokoki kala-kala. Dokokin musulunci sun tattaro bukatun ɗan adam na kowane zamani da kuma waje, kuma hukunce-hukuncensu kashi biyu ne. Na aƙida shine tushen addini, da na aiki rassan addini kenan. Akwai tushen addini, akwai kuma rassan addini. An fahimta? In muka yi batu sai mu ce me usuluddin, me tushen addini, menene ma'anar aƙida? Akan kira aƙida da tushen addini, usuluddin kenan. Menene ma'anar ayyuka? Shi kuma ayyuka suna nufin rassan addini, su ne furu'uddin. Menene ma'anar tushen addini? Tushen addini al'amura ne da ya wajaba kowa ya aƙidantu, ƙudurcewa da su a hankali, fiɗarar da su da kuma su mutane ya kamata ya kasance su zama cikin musulunci. Su tushen addinin nan guda nawa ne? Tushen addini guda biyar ne, kamar yadda suke na ta zubo karatu da tutukutu, duk za a bi shi ɗaya bayan ɗaya insha Allah azim. Aka ce usuluddin, in aka ce ma usuluddin shine asalin addini. Asalin addini, tunda ka san cewar wani addini ne gurin Ubangiji musulunci, to asalin addinin mu shine musulunci, ko ba haka ba ne? To aqida shi ma wani abu ne. In aka ce aqida, da yawa daga cikin mutane za a ce dan wani aqida ne, dan kaza ne, dan kaza ne. Kai aqidar ka shine musulunci, kuma bin iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Shi tushen addini guda biyar ne. Shine na farko, wannan tushen addinin daban da na sauran. Wannan tushen addini kamar yadda nake ga muku shine tushen addini. Wannan karatu ne gaba ɗaya na mazhabin Ja'fariyya kenan. Kar wani ya saurara ya ji daban da nasu ya ce ya aka haka. Na ɗaya, tushen addini guda biyar ne. Na ɗaya akwai tauhidi, kaɗaita Allah subhanahu ta'ala. Shi tauhidi shine kaɗaita Allah. Allah subhanahu ta'ala shi kaɗai ne, ba shi da abokin tarayya, ba shi da abokin tarayya, ba shi da ɗa, ba shi da ‘ya, ba shi da mata, ba shi da wani mataimaki wanda za a ce wai yau shine vice president ɗinsa misali, wanda yake taimaka mai. To ka kaɗaita Allah subhanahu ta'ala. Na biyu kuma adalcin Allah ta'ala. Lallai kasancewar Allah subhanahu ta'ala yana da adalci, adalcin Allah subhanahu ta'ala. To wannan batu ne mai girma wanda da yawa daga cikin mutane, musamman in muka duba ɓangaren sharifai, sai muga cewar akwai wanda haushi suke ji ya aka su ba sharifai ba ne, wanda kuma ya manta cewa Allah subhanahu ta'ala cikin adalcinsa shi ya kadarta kai ka zama sharifi, kai ka zama gwamna, kai ka zama waye, kai ka zama wannan ya zama soja ne shi, wannan ministan kaza. A haka Allah subhanahu ta'ala shi ya kadarta adalcinsa. Ko fikira da sauran abubuwa da Allah yake ɗora wa bayi, musamman na da suka shafi kamar lamarin addini, wannan a ce na wannan a ce na Allah subhanahu ta'ala shi ya kadarta. Shi yasa a musulunce yayin da kaga mutum mahaukaci ko akasin haka, wanda ya kasance kaga wani da shanyayyen kafa ne, ko kaga wani da wani abu makamancin wanda ya saba da lafiyar jikinka, sai ka yi addu'a ka ce Allah na gode ma bisa wannan ni'ima da kai. Adalcin Allah subhanahu ta'ala, yau kaga wannan da wani ciwo, kaga wani da wani abu, ka ce subhanallahi, na gode wa Allah bisa ni'imar ka yayi. Sai kuma annabta, annabta yana cikin tushen addini. Sai kuma imamanci. Annabta, abin da yasa na ce annabta, in ka duba annabta shine wannan annabawan da ka sani, yarda da wayannan annabawa tsarkakakku ne daga kan Annabi Adamu zuwa annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi. Sai imamanci, yadda da imamai. Suwaye imamai? Shine na ce dama muna da bambanci tsakaninmu da sauran mazhabobi kenan. Imamanci su ne wannan kalifofi guda 12, su ne Imamu Ali, Imamu Hassan, Imamu Husaini, Ali Zainal Abidina, Muhammad Bakir, Jafar Sadiq, Musa Alkazim, Ali Ar-Rida, Muhammad Jawad, Ala Alhadi, Hassan Al-Askar, Imam Al-Hujja, Imam Mahdi ajalallahu ta'ala farju Sharif. Sai ka yadda da wa'annan tsarkakakkun bayi, kalifofin manzon Allah guda 12. Sannan sai kuma ma'ad na ƙarshe, shine tashi bayan mutuwa, ko kuma mu ce tashin alƙiyama. To yaya mutum zai siffantu da wayannan abubuwa? Dole sai ka kasance ka bibiyi karatu.
Shi yasa muka fara kawo menene ma hukunce-hukuncen shari'a. Sai ka san hukunce-hukuncen shari'a, ka san wani addini ne a gurin Allah subhanahu ta'ala, sannan kuma ka san shin me asalin addini, sannan kuma ka zo ka san menene tushen addini. Ala ayyi halin, shi yasa muka dage a bisa nema da aka yi ta yi a kan fiqhun Ja'fariya. Hakan yasa muka yi ta ƙoƙari mai ta ƙoƙarin wannan abubuwa ɗin. Kamar yadda na faɗa a baya na su wannan tushen addini, dole sai ka yarda da Allah subhanahu ta'ala, tauhidi kenan, ka yarda da Allah subhanahu ta'ala shi kaɗai ne. Lallai Allah subhanahu ta'ala ba shi da abokin tarayya. Kar ka zo kai ɗan kara zube kana zaune ka ce a Allah yana da mata, yana da 'ya, yana da jika, yana da kaza, yana da mataimaki da sauransu. Babu wani. Yayin da ka kaɗaita Allah subhanahu ta'ala, ka san adalcin Allah subhanahu ta'ala, kasancewar Allah adali ne ba azalimi ba, sannan ka yadda da mai annabawa, annabta, ga imamanci, sannan kuma tashi bayan mutuwa. Wannan su ne tushen addini a mazhabin Ja'fariya. To ala ayyalin, in muka gangara gaba, yayin da ka san kuce-kucen shari'a, ka san waɗannan, to ba abin da zai hau kanka a gaba shine ibadoji. Ibadoji su ma suna daga cikin rassan addini, wato furu'uddin kenan, kamar ibadar sallah, zakka, azumi da hajji da kumus, an fahimta, da jihadi, da horo da kyakkyawan aiki da hani ga mummuna. Ala'ayya da in muka duba sai mu ce to in muka ɗauki sallah, sai mu ga sallah a rana ana yin sallah guda biyar ne, ko ba ka ba ne? Sallar yau da kullum kenan guda biyar ake yi. Farko asuba raka'a biyu ce, ko? Asuba raka'a biyu ce, azahar raka'a huɗu, la'asar raka'a huɗu, magariba raka'a uku, isha'i raka'a huɗu. To dukkan waɗannan raka'o'i da kake gani, kowace tana da me kenan, tana da nafilfilarta da ake yi. Amma duk da yanzu muna kan ɗora batu ne akan karatu, ita ma za mu shiga cikin mu ga shin kowace nafila nawa ake, wannan nafila nawa ake, wannan nafila nawa ake. Ala ayyi halin kenan, zan ɗan so na ɗan takaita a iya nan, wanda kenan za mu tashi akan ibadoji na sallah da alwala kenan za mu shiga gaba ɗaya. Shi ma za mu so mu kwatanta yacce wayannan abubuwa suke. Ala ayyi halin, abin da ya sa muka yi ta ƙoƙari wajen wannan, kamar yacce aka yi ta kiranye-kiranye akan wannan batu na fiƙihun Ja'fariya ɗin da sauransu. Amma na san zuwa yanzu mutane sun ɗan fahimci wani abu a kai. Tunda in dai ka fahimci wa'annan karatu zama na biyu, na san an ɗan fahimci wani abu sauransu. Kuma ƙofa a buɗe take ga masu tambaya ko kuma shawarwari. Ala ayyi halin, duk da dai ban faɗa a farko ba, muna yi wa 'yan uwa gaba ɗaya mabiyan Ahlul Baiti barka da sallah da kuma fatan Allah ya karɓi ibadu, kuma da ƙarin kira akan cewar ba wai dan azumi ya wuce shikenan sai kasance an tsayar da ibada ba. Wannan ibadar da kake da a cikin azumi, to a ɗora ta, kuma a ci gaba da haƙuri bisa yanayi na rayuwa na wannan matsatsi da ake ciki. Lalle a ci gaba da komawa wasicin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, shine zai ƙara tabbatar da menene ya kamata a yi. Kuma ala iyalin muna gayyatar yan uwa zuwa gagarumin maulidin Sayyida Khadijatul Kubra alaihi salam, matar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, wanda za a yi a garin Rogo, Rogo Local Government, jihar Kano kenan, insha Allahu, wanda za a gabatar da shi wannan Laraban mai zuwa kenan insha Allahu. Muna ta godiya, muna ta godiya. Allah ka karya kafirci da kafirai, Allah ka taimaki ƙasashen da suke taimakon ƙasar musulunci. Muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya ci gaba da amfani da mu wajen isar da saƙon Ahlul Baiti. Muna roƙon Allah subhanahu ta'ala kar ya sa don wani maƙiya faɗi wani abu akan mu fusata, a'a, sai dai mu fusata akan an taɓa Ahlul Baiti. Allah ka ci gaba da dawwamar da mu, Allah ka ci gaba da karɓar ayyukanmu, Allah kar ka sa mu yi abin da ya kasance ba daidai ba ne a gurinka. Allah, duk wanda yake nufin mu da wani sharri, Allah subhanahu ta'ala kai mana shaida cewa mu ba ma nufin shi da komai. Allah, duk wanda yake zagin mu, Allah ka shaida mun yafe mai, mu ba mu zagin kowa. Allah ka tabbatar da mu, Allah ka tabbatar da mu bi haƙƙi Muhammad wa ali Muhammad. Bismillahi wa billahi wa minallahi wa ilallahi fi sabilillah. Allahumma ilayka aslamtu nafsi wa ilayka fawwadat amri wa ilayka wajjahtu wajhi fa bazni bi hibzil iman Min bayni yadayhi wa min khalfi wa an yamini wa an shimali wa min fawqi wa min tahti wa dafa'ani bi alqu fa innahu la hawla wala quwwata illa billahi al-azim. Allah ka taimaki wannan da'ira mai albarka ta da'irar Safinatun Najati. Allah ka tabbatar da mu, Allah ka tabbatar da mu, Allah ka taimaki Maulaya Sidi Sharif Al'alawi, ka ƙara mai karama da ƙaimi da buɗi cikin al'amura, a yi ta hidima ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alhamdulillah.